Ga watan uku na shekarar miladiya 2023. Idan yan uwa ba su manta ba, a bara mun tsaya a Suratul Isra'i, wanda ake ce mata Suratu Isra'il, a aya ta 38. Za mu tashi aya ta 39 yau, amma a yi haƙuri, za mu yi reverse ne, domin a aya ta yau ɗin tana da alaƙa ne, kulle ne da ayoyi guda 10 da muka karanta a bara. Domin Allah ya ce waɗannan su meye ɗin kenan? Idan na tashi daga waɗannan bayanan ko waɗannan ababen da na ambato su ne kaza kaza, menene waɗannan ababen? Ya kamata mu ambace su a kafin mu zo kusan inda Allah ya ce waɗannan ababen. Ina fata an gane ko? Saboda haka ku yi haƙuri, za mu koma kan sumuni, a yi reverse kawai, a buɗe falle ɗaya daga kan sumuni, wa qada rabbuka, aya ta 23 kenan, saboda shine za mu ji daɗin jona su da wannan aya ta yau, insha Allahu tabaraka ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya mai albarka yana cewa qada rabbuka, Ubangijinka ya zartar akan kowane mutum, ya zartar, ya wajabta, ya farlanta, ya ɗora bisa tilas, bisa tirsasawa akan kowane mutum cewa Allah ta'budu illa iyahu, kada ku kuskura wani in ya zo bauta ya bauta ma wani in ba Allah ba. Allah shi kaɗai za ka bautawa. Kada ka yadda ka yayumo wani abu kana bautata masa a matsayin abin bauta, a matsayin Allahnka, a matsayin Ubangijinka, ba Allah ba. Allah ya hana wannan, ya haramta wannan, ya ɗora ma kowane mutum idan zai yi bauta kada ya bauta ma kowa illa iyahu, sai shi Allah mahalicci, mahaliccin shi kuma mahaliccin sammai da ƙasai. Sannan bayan bauta wa Allah shi kaɗai, to waɗanda kuma za a zo a ba wa haƙƙi cikin ababen halitta, sai Allah ya listin ɗinsu. Wannan haƙƙin mahaliccinka ka sauke shine ka bauta masa shi kaɗai Allah, kada ka haɗa shi da kowa, kada ka haɗa shi da komai, kada ka yi imani da wani abu cewa ya cancanta ka daraja shi, ka girmama shi har ta kai darajawa da girmamawa irin ta bauta. To sai Allah kaɗai za ka yi ma wannan. Wannan in ka yi haka, to ka sauke haƙƙin da Allah ya ce ya ɗora maka, ya wajabta maka kenan. To sai Allah kuma har ya zo yanzu cikin mutane da bayinsa da ya halitta, wane ne kuma na farko da ya dace ka ba wa haƙƙi, ka girmama, ka daraja? Sai Allah ya ce wabil walidaini ihsana, iyayenka guda biyu, in ji Allah subhanahu ta'ala, ka kyautata musu matuƙar kyautatawa. Mahaifinka da mahaifiyarka, wanda su ne dalilin zuwanka wannan duniyar. Allah ne ya halicce ka, su kuma su ne dalilin zuwanka wannan duniyar. Allah ce a kyautata musu matuƙar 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 kyautatawa. Malamai suka ce kalman kyautatawa mai take nufi? Sai suka ce kalman kyautatawa kalma ce da ta tattaro dukkan wani alkhairi da ka san alkhairi ne, ka jawo shi ka sada shi ga iyayenka. Duk wani abun ƙi, abun sharri na cuta ko cutarwa, ka tunkuɗe shi ya yi nesa daga iyayenka. Wannan shine ma'anan ihsani, kalma ce masdar, kyautatawa matuƙa. Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya ce idan har Allah ya tsawaita rayuwan iyayenka nan, ko ɗaya daga cikinsu, ko kilahuma, ko dukkansu biyu ɗin, Allah ya tsawaita rayuwansu har suka tsufa, suka kai shekarun tsufa, shekarun manyanta, shekaru irin na wato an tsufa tukub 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 ɗin nan. To idan Allah ya azurta ka katarar da iyayenka, Allah ya tsawaita rayuwarsu zuwa ga wannan level ɗin, ɗaya daga cikinsu katarar Ko dukkansu. To Allah ya ce fala taqul lahuma uffi. Allah ya nuna wannan level ɗin, wannan lokacin da iyaye suka tsufa tukub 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 tukub, mu'amalantansu yana da wahala. Mu'amalantansu yana da wahala ƙwarai da gaske, domin za su dawo kamar yara ne ƙanana kuma. Wani in shekarun ya kai shekaru sai ya riƙa wato tasarrufi kamar ƙaramin yaro. Wani zai sake ma fitsari a jikin shi saboda tsufan kawai. Zai sake fitsari a jikin shi, sai an zo an cire kayan, an wanke, an gyara shi, an tsaftace shi, a sa masa waɗansu kayan. Abincin ma in zai ci, to zai riƙa zuba miya a kayan ne yadda ka san ƙaramin yaro. Ya zuba, in ya ɗago miyan zai zuba ta a riga ne kawai. To mu'amalantansu a wannan lokaci yana da wahala. Za ka ji wani sai zagi, Allah ya da iyayenmu, sai zagi, sai zagi, ka mai ka kyautata mai yayi condemning ɗinka, ka mai ka kyautata mai yayi condemning ɗinka. Wani sai ka zauna da shi, ka yi hira da shi, kun gama hira, ka masa duk abin da ido da shi ba, ya yadda ni kawai ya banni. To haka suke komawa, haka suke komawa. Shi yasa Allah ya riƙe wannan matsayin, ya yi targeting wannan level ɗin. Idan suka kai wannan matsayin a inda mu'amalansu za ta koma kamar na yaro, kamar na yaro, to sai Allah ya ce fala taqul lahuma uffin, uffin. To kada ka kuskura ka musu koda tsaki ne, koda tsaki. Misali ya yi bawali a kaya, an canja, an wanke, an gyara shi, ka sa waɗansu can an jima ka zo ka ga yayi kuma ka ce kai, oh, ni baba me haka ne baba, me haka ne baba, ya kake so in yi ne baba? To wannan manya-manyan kalmomi ne. Uffin ɗin nan tsaki ma, tsaki shine mafi karantan kalma. To kada ka yadda ka musu, in ji Allah. Kada ka kuskura, kada ka kuskura. Ka je aiki, kana ciki a ce a kira mun wane, ka zo ka zauna, ka ce baba ka aika a kira ni gani, menene? Ce to zauna mana, zauna. To me kake so? Gani na zauna, ina cikin aiki. Ya ce eh, na ce ka zauna ne kawai. To ya, oh God, to na zauna baba. To kun ga ai tsaki ai, ba a son irin tsakin. Ka lallaɓa su, ka tausasa musu mu'amala, ka daraja su, saboda kai ɗin ma haka da kake kana yaron suke ta fama da kai, ta fama da kai, kai ta kuka kana yaro a kasa gane menene dalili. Wallahi ka sha nono ka ƙoshi, an baka tuwo, an baka wannan, kai ba rashin lafiya ba, ba zazzaɓi ba, ka riƙa tsala kuka wani sa'i sai tsakiyar dare. To kaga su ma sun maka irin wannan, ba su yadda kai ba, ba su rabu da kai ba, a hakan suka lallaba ka har ka zamanto mutum. Saboda haka fala taqul lahumu uffin, kar ka tsawatar musu, ka riƙa musu tsaki ko kausasa musu magana a wannan level din. Wala tanharhuma, ka daina tsawatar musu. Wa qul lahumu qawlan karima, ka riƙa gaya musu magana ta karramawa, magana ta girmamawa, magana ta darajawa, magana ta kimantawa, magana ta sanin wato darajansu. Duk abin da suka ce ka yi, matukan ba sabon Allah ba ne. Wakhfid lahuma janaha dhulli, Allah ce ka riƙa sauƙaƙa mu'amalanka a gare su, ka riƙa sunkuyar da kanka a gare su, ka riƙa tausasa mu'amala a gare su, ka riƙa zaɓen kalmomi masu daɗi kana gaya musu a lokacin da wataƙila su suna kausasa maka. Ka yi lowarin kanka, ka yi ƙasa da kanka kawai, ka mai da kanka kawai tamkar akalarka tana hannunsu, duk yadda suka juya ka, ka juyu ɗin kawai, ka bi su a haka ɗin. Minar rahama, don nuna musu tausayi, don tausasa musu, don tausaya wa irin yanayin da suke ciki, don tausasa wa irin matsayin da suke ciki, don tausasa ma irin wannan shekarun da Allah ya kai su. Wa qur rabbi, kullun naka ka riƙa cewa ya Ubangiji, addu'a, ta riƙa musu addu'a, rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran. Ya Allah ka tausasa musu, Allah ka laɗafa musu, Allah ka rangwamta musu, kamar yadda ni ma suka mun ina yaro, Allah ka tausasa musu suma. Sun tausaya mun ina yaro, su ma ya Allah ka tausasa musu suma a wannan matsayin da suka kai, wanda suke tasarrufi kamar na yaranta. Ina fata an gane ko? To wannan abu na biyu kenan. Can ka bauta wa Allah baka haɗa shi da kowa ba. Na biyu, umarni na biyu, a kyautata wa iyaye, a musu irin wannan mu'amala, nagartacciyar mu'amala, tsabtatacciya mai albarka, wanda take ɗauke da girmamawa ga iyaye. Mun ji umarni na biyu. Na'am.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ce wa rabbukum, Ubangijinku, a'lamu bima fi nufusikum, ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatanku, ya fi kowa sani. Allah shi ya halicce ka, ya halicci zuciyarka, kuma ya fi kowa sanin abin da ke ƙudundune a cikin zuciyarka ɗin. Allah ce in takunu salihina, idan ku nagari ne, mutanen kirki ne, masu bin umarnin Allah, to Allah ya sani kuma zai sakanta wa mutum a kai. Amma idan mutum masharranci ne, mara kirki ne, wanda zuciyar shi akwai sharri, babu alheri, sai dai idan ya tuba, to fa innahu kana lil awwabina, shi Allah ya kasance ga dukkan waɗanda suke komawa zuwa gare shi. Da mutum ya bauɗe, ya rabu da Allah, ya bi tafarkin shaiɗan, yana saba wa Allah, yanzu ya komo ma Allah, ya dawo daga rakiyan shaiɗan, ya dawo wa Allah, ya ɗanfare wa Allah, ya nemi tuba. To Allah ya ce fa innahu kana lil awwabina ghafuran, shi Allah mai gafara ne ga dukkan wanda ya dawo gare shi, wanda ya dawo gare shi. Na'am.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Ga umarni na uku, Allah ce wa ati dhal qurba haqqahu, duk wani ɗan uwanka na jini wanda dangantaka ta jini ta haɗa ka da shi, Allah ce ka riƙa bashi haƙƙin shi, ka riƙa bashi haƙƙin shi. Ƙaninka, ƙanwarka, wanka, yarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko da kuke uba ɗaya kawai, ko da kuke uwa ɗaya kawai. Sannan ‘yan uwanka, ‘yan baffanninka, ƙannan mahaifinka, cousin brothers naka kenan, ko cousin sisters ɗinka, wato wanda uba ya haɗa ƙannan mahaifinka, ‘ya'yan ƙannan mahaifinka maza da mata, ko yayyun mahaifinka maza da mata, dukkansu ‘yan uwanka ne. Babbanka, kawunka, ‘yan uwanka ta ɓangaren mahaifiya maza da mata, ‘yan uwanka ta ɓangaren mahaifi maza da mata, kakanninka, iyayen mahaifinka, da duk waɗansu wanda jini ya haɗa ku tsakani da jini na alaƙa da dangantaka ta haɗa su, Allah ce ka riƙa ba wa kowa haƙƙinsa. Haƙƙin shine ka masa nasiha. Haƙƙin idan abu na taimako ya tashi, a haɗu a taimaka masa. In abun nasiha da gyara da ya taso, a haɗu a yi gyara. In abun jajantawa ya tashi, a jajanta. In abun taya murna ne da farin ciki, a je a taya, a je ziyara, a kai ziyara, a je a yi gaisuwa, a gaida wannan, a gaida wannan. In wannan ya yi nisa, an watsu da yawa, to waya ta haɗa ku, alal aƙalla a riƙa sada zumunci ko da da waya ne. Wani alheri dai ya riƙa haɗa ku, kada a yanke. To wannan shine ka ba shi haƙƙinsa. Sannan kuma na gaba Allah na huɗu, Allah ce wal miskina, miskini, mabukaci, talaka, wanda ma'anan miskini wanda talauci ya zaunar da shi, bai zuwa ko nan da nan, yana zaune ne kawai, ba inda zai buga ya samu.
To shi ma a bashi haƙƙin shi a matsayin shi na mabuƙaci, a bashi haƙƙi. In an cire zakka a bashi, in a riƙa kyautatawa ana sadaka, ana ɗan tura dai na masarufi, na abinci, taimakawa 'ya'yan shi, biya wa gidan shi wuta, biya wa gidan shi ruwan famfo, a bashi ɗan suturan da zai sa, a riƙa gaishe shi, ana sada zumunci idan ka san miskini ne. Sannan na biyar, wabni sabili, da matafiyi. Duk matafiyin da guzurin shi ya ƙare ya sauka wajenku, a kyautata masa, a bashi abinci, a bashi masauki, a bashi masauki. Duk irin wannan in ana zaman lafiya babu matsala, a ba su irin waɗannan. Yanzu baƙo ai ka ga matafiyi tsoron shi ake ji, ina fata an gane ko? To amma musulunci ya umri matafiyi na haƙiƙa na gaske an yi bincike, to lallai a bashi. Yana daga cikin waɗanda Allah ya ce a ba su ma zakka, a ba su ma zakka, wanda guzurin shi ya yanke masa, wanda ya dare zai je Abuja kwana ya kama shi a nan Kaduna. Sai Allah ya ce to idan ka tashi kyautatawa, ka tashi ba da dukiya na taimaka ma waɗannan ‘yan uwa na jini da miskinai da matafiya, ka ba su. Wala tubazzir tabzira, ka daina sa dukiyanka inda Allah ya haramta. Shine almubazzaranci. Ma'anan almubazzaranci, ka riƙa extravagancy, kana almubazzaranci da dukiya, ba wai ka ci abu ya yawa ba, a'a, ka sa kwabanka inda Allah ya haramta, shine ake nufi a nan. Wato in kana so ka sa kwabanka yayi albarka, ka samu lada, to ga waɗannan mutanen ka riƙa sa kwabanka a wajen ‘yan uwanka na jini, miskini, matafiyi. Nan ne in ka sa kwabanka a nan, to kwabanka ka samu riban, kwabanka za ka samu lada. Amma ka ƙi sa kwabanka a nan, mutum shine sinima, kwaban shi yana gidan sinima, kwaban shi yana gidan giya, kwaban shi yana abuna wajen wata masha'a da ɓarna da ƙazanta, inda ba a son a samu musulmi a wajen, wajen da Allah yake fushi da su, Allah yake ƙyamatansu, to kar a ga kwabonka na shiga wannan wajen. Kar kwabonka ya ba da guduma wajen zubar da jinin wani, kar kwabonka ya ba da guduma wajen halaka dukiyan wani, kar kwabonka ya ba da gudumawa wajen cin mutuncin wani. Wannan shine wala tubazzir tabziran. Domin innal mubazzirina, masu sa kuɗaɗensu a irin waɗannan wuraren na alfasha da wuraren masha'a da wuraren da ke fusata Allah, masu yin haka to kanu ikhwana shayatini, sun zamanto ƴan uwan shaiɗanu, ƴan uwan shaiɗanu. Domin shaiɗan baka taɓa ganin shi wajen alheri, baka taɓa ganin shaiɗanu waje na kirki, baka taɓa ganin kwabon shaiɗanu a wajen da Allah yake yadda da shi. To wanda baya sa kwabon shi inda Allah yake yadda da shi, ya sa shi a inda yake Allah fushi da shi, to ya zamanto ɗan uwan shaiɗanu. Wa kana shaitanu, shi kuma shaiɗan nan da ka zaɓa ka zamanto ɗan uwansa, da ka zaɓa wa kanka ka bi tafarkinsa, ya yake a wajen Allah? Allah ce wa kana shaitanu li rabbihi kafura. Shi shaiɗan fa ga ubangijin shi wato mai kafurci ne, ya kafurce wa Allah, ya juya wa Allah baya, ya yi biris da dokokin Allah. To kada ka yadda ka biye masa, domin a wata aya Allah na ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Allah ya ce kun ga shaiɗan maƙiyinku ne, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyinku. Idan a kuka riƙe shi a matsayin masoyinku, to Allah ya ce zai jagorance ku zuwa ga azaba ne kawai, zai lidin ɗinku ne zuwa ga azabu sa'ir, zuwa ga azaba mai tsananin ƙuna, mai tsananin abunan ƙuna. To ku kiyaye shi. Na'am.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهما قولا ميسورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan waɗannan nau'in mutanen da Allah ya ambata, ‘yan uwanka na jini da ya ce ka kyautata musu da abin da Allah ya hore maka, da miskinai mabukata, Da kuma matafiya. To fa in ma tu'ridanna anhum, idan baka da abin da zaka ba su, baka da abin da zaka yi musu ihsani din, ibtigha'a rahmatin min rabbika, domin neman yardan Ubangijinka. Domin Allah ya umurce ka ka ya ce ka yi abu ka yi, to kaga ka yi don Allah, don neman yardansa. To idan baka da kuɗi, baka da abin da zaka musu na kyautatawa domin neman yardan Allah da bin umurninsa, to Allah ya ce faqul lahum qawlan maisura, ka riƙa gaya musu magana mai kyau, ka riƙa gaya musu magana mai daɗi, ka riƙa gaya musu maganan da za ta kwantar musu da hankali. Ɗan uwanka ya zo neman taimako, kawu kamun kaza, baffa kamun kaza, yaya kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, baka da shi, to ka faɗa masa magana mai daɗi da za ta kwantar masa da hankali. Ka ce wallahi babu, amma in Allah ya yadda Allah ya hore mun zan maka, ina maka addu'a kafin ma un samu ma Allah ya buɗa maka, Allah maka albarka, Allah buɗa maka wata ƙofa, Allah kada ya kunyata ka. Ka riƙa la haula wala quwata, je ka yi nafila, ka riƙa roƙon Allah, ni ma zan taya ka da addu'a. Ka gaya masa magana mai daɗi, ƙaulan mai suran, magana ta rarrashi, magana ta kwantar da hankali. Kada ka ce masa ni ka dame ni wallahi tallahi, ni ka matsa mu wallahi, ya kake so in yi ne, naman jikina zan yanka in baka kaza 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 kaza, kai da Allah tashi ka bar gidan nan. A'a, kada ka yi haka. Faqul lahum qawlan maisuran, ka faɗa musu magana mai sauƙi, magana mai daɗi, magana mai taushi haka. Ina fata an gane ko? Na'am.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allahu akbar. Ku duba adalci irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba adalci. Ga waɗanda ya ce ka kyautatawa in kana da shi, ‘yan uwanka na jini, dangi, miskinai, mabukata, fakirai, matafiya. To Allah ya sa a cikin dangi akwai kuma wanda in sun same ka kuma baka da tsakat kuma fa ya gano ka kenan kuma sai ya lagwance ya ƙi sana'a, ya lagwance ya ƙi neman na kansa, ya ƙi zabura, sai ya ce a'a ai kawuna nan, ai kawuna nan, ai kawu namu ne, ai muna da ɗan uwa wanda zai mana. To Allah ya ce to saboda maganin irin waɗannan, maganin irin waɗannan, domin kuma ba za su zamanto abun nan su ɗora ma kuma abun da ba za ka iya ba. Mutum don kana da wani da zai taimaka maka, kai ma ka je ka riƙa taɓukawa, ka je ka nemi na kanka. Ba za ka zauna kawai wai don kana da wani ba. Mutane nawa ne a cikin danginku da kowa shi yake kallo, kowa shi yake kallo. Bayan ‘yan uwa na dangi, masallaci ma in za a nemi ta a ce a je gun wane, muna da irin su wane a layi a anguwa. In makaranta za a gina a ce muna da irin su wane. Abun sai ya zamanto mai burden, ya zamanto nauyi. Sai Allah ya ce to ga ka'ida, wala taj'al maghlul, yanda zaka mu'amalanci waɗannan mutanen da na ƙirga, Allah ya ce zamanto moderately, tsaka-tsaki. Allah ya ce wala taj'al yadaka, kada ka sanya hannayenka maghlulatan, ɗaurarru ga a wuyanka. Yanzu idan aka ɗaura hannayen mutum haka a wuya, aka ɗaure su haka a wuya, hannun suna da dama su je aljihu? Za su taɓa aljihu? An ɗaura su an yi hangin ɗinsu a wuya? To kada ka rataye hannayenka a wuya saboda ƙwauro da rowa. Duk wanda ya zo ka ce bani da shi, duk wanda ya ce da Allah ka mun uzuri, duk wanda a'a, kar ka zamanto mai ƙwauro mai rowa, tamkar wanda aka ɗaura hannayensa aka rataye su a wuyan shi saboda tsaban ƙwauro. Misali ne na ƙwauro na rowa. Sannan da aka ce ka bayar ɗin, wala tabsutha kullal basti, to kada kuma ka sake hannayenka duka, kuma duk wanda ya zo ka sake, ka sake har abin da kake da shi ɗin ya ƙare. Kada ka yi haka.
Moderately dai, ka bayar gwargwado, ka rage wani abu na kanka da iyalanka. Kada ka sake hannayenka duka ka watsar da abin da kake da shi. Kamar yadda hadisin dan ban manta ba wanda manzo Allah ya ziyarce shi bai da lafiya. Bai da lafiya. Ya ce, ya Rasulullah, ka duba halin da nake ciki na tsananin rashin lafiya. Kuma ya Rasulullah, ka san ni mai kuɗi ne, Allah ya azurta ni. Kuma banda wanda zai gaje ni sai ƴata guda ɗaya. Ya Rasulallah, shi zan iya yin wasiya da dukkan da ina jin da dukkan dukiya ta? Annabi ya ce a'a. Zan yi wasiya da 2 over a rabin dukiya ta? Ya ce a'a, ya yi yawa. Kashi 2 cikin 3 fa ya yi yawa. To zan iya wasiya da kashi 1 bisa ukun dukiya ta in bayar? Annabi ya ce a thuluthu wa thuluthu kathir. 1 over 3, ya ce shi ma ya ɗan yawa amma babu laifi. Ya ce bari in ga maka wani abu. Shi yana gani yana da dukiya, yar shi ɗaya yake da ita. Yana gani bari ya kwashe dukiyan gaba ɗaya bayar da ita kawai fi sabilillahi. Sai annabi ya ce la'anta da'a warathataka aghniya'a khairul laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna nas. Ya ce kaga mutum ya mutu ya bar wa ƴaƴansa da iyalansa wani abu a hannu da za su riƙe suna biyan buƙata, ya fi masa alkhairi ya bar su zero, su zo suna roƙon mutane suna bin masallatai. Ana cewa wallahi marayu ne da ni, a taimaka mana, marayu ne da ni, babansu ya mutu ya bar mu da marayu, babansu ya mutu ba mu da kuɗin biyan haya, kuɗin biyan makaranta, an koro su, marayu ne. Manzo Allah ya ce da ka share dukiyanka da kake da ita gaba ɗaya ka bayar da ita, ka bar iyalanka bayan ka mutu a irin wannan yanayin, annabi salsala ya ce gara ka rage musu wani abu, ka ba da wani ɗan abu kaɗan waje, sauran ka bar wa iyalanka, ka bar wa iyalanka, ya fi su tozarta bayan ka mutu. To shine abin da Allah wannan aya take cewa wala taj'al yadaka maghlulatan, kar ka damƙe hannayenka saboda tsaban ƙwauro da rowa ka ƙi bayarwa. Sannan kuma in ka tashi bayarwan, wala tabsutha kullal basti, kar ka sake dukkan abin da kake da shi ɗin, fataq'uda, daga baya sai ka zamanto maluman, abun zargi a wajen mutane da wajen Allah saboda ƙwauro. Nan he ka zamanto kuma mahsuran, mai nadama, bayan kuma ka watsar da abin da duk yake hannunka ɗin, ka watsar da shi, ka bayar a waje. Kai ka zo yanzu iyalanka ba abin da za a ci, ba abin da za ka bar musu. Kar mutum ya haka, ya zamanto inuwan giginya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sadakan da tafi kowace alkhairi, babu sadakan da tafi albarka da girman lada irin abin da za ka sa a bakin iyalanka su ci. Duk abin da ka samu, annabi ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ulu, ka fara da kanka sannan da iyalanka da suke nauyinsu na wuyanka. To kar mutum ya tarwatsa duk abin da yake da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi ƙwauro, ka ƙi ka bayar, ka yi rowa, to ka san inna rabbaka yabsutur rizqa. Allah Ubangiji fa shine mai yalwata arziki liman ya sha'u, ga wanda yake so, wa ya ƙadiru, kuma ya ƙwace shi a hannun wanda yake so. Wataƙila wanda ya zo ka taimaka mishi ɗin cikin ‘yan uwa, cikin dangi, kana da halin kaƙi, to wataƙila Allah Ubangiji ya yalwata masa gobe ya zamanto shine mai arzikin. Kai kuma da ka hana shi mai arzikin a yau, goben Allah ya ƙwace ya karɓa, ya karɓi nakan, sai ya mai da kai matsayinsa, ya mai da shi kuma matsayinka. Kada ka yi haka, kada ka yi haka. Ko kuma ka yi ta yi ɗin, ka yi ta yi ɗin, ba ka yi ƙwauron ba, to wata rana saboda alheri da tunawa da kake da waɗansu da kyautatawa mutane da kake lokacin da kake da shi, wataƙila nan gaba abun ya canja, wanda da kake kyautatawa ka bawa ɗin nan, sai Allah yalwata masa, kai kuma da kake da shi kake ɗin, sai Allah ya takaita abun ya karɓa, su ma sai su tuna da kai, wane da ya mana, Wallahi ba za mu bar shi ya tozarta ba. Wane shine sila na sila wajen wannan matsayin da nike da shi, shi ya biya mun kuɗin makaranta, shi ya taimaka mun. Wane ɗin nan shi ya bani kuɗi na samu aikin nan, shi ya bani jarin nan, shi ya bani kaza har na da haka. To wallahi ba za mu taɓa yadda mu bar wane yau don bai da shi iyalansa da 'ya'yansa su tozarta ba. Ba za mu taɓa banin wani ɗin nan a wulaƙanta shi don bai da gidan haya ba. Wallahi sai kaga sun saya maka gida mai kyau, sun ɗauki nauyinka, sun maka komai saboda tunawa da abin da kai ka musu, ka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yau da gobe, in ji Allah, mu muke juya yau da gobe. Wanda yake da shi a yau, gobe sai al'amarin mu juya shi ya zamanto shine wanda bayi da shi. Wanda baya da shi a jiya, sai mu juya al'amari ya dawo shine menene? Shine mai shi a yau. To ka riƙa tunawa da wannan cewa inna rabbaka, lalle Ubangijinka da ya umarni ka riƙa kyautata wa waɗannan mutanen, kar ka hana su, shine yabsutur rizqa, shine mai yalwata arziki liman yasha'u, ga wanda yake so, wa yaqdiru, kuma ya takaita shi ya kuntata shi ga wanda yake so. Innahu kana bi ibadihi, lalle shi Allah game da yanda yake mu'amalantan bayinsa, khabiran, ƙwararre ne, ƙwararre ne Allah, kuma basiran, yana ganin kowa. Ko kuma Allah mai ba da labari ne da ya ce ka kyautata musu kaki, Allah zai ba da labarin abin da kai gobe kiyama, kuma yana kallon ka. In ma ka kyautata musu ka bawa kowa kamar yadda Allah ya faɗa ɗin, khabiran, Allah mai baka labari ne a gobe kiyama cewa na ce kai kayi, kuma basiran, yana kallon ka a lokacin da kake yi ɗin. Ina fata an gane ko? Na'am, muje.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah ce wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ƴaƴanku, khashyata imlaqin, wai saboda tsoron talauci. Yawa kana da yara 10, matanka ta ɗau ciki, ka ci a'a, a zubar, a zubar, a zubar, yaran nan sun mun yawa, sun mun yawa, waɗannan ma ya nike fama da su, ya nike fama da kuɗin makarantansu, ya nike fama da abincinsu, a zubar da cikin nan, a je a cire, a yi kaza. Ko mutum ya ce yara uku kawai yake so, da matan shi ta ɗauka, aje a cire, a yi ta rigima, ina son shi, dan Allah ki je ki cire kawai, ki cire cikin, cire cikin, ba zan iya ɗawainiya na, nawa ne budget ɗina, nawa ne kaza ɗina, nawa ne income ɗina, nawa nike samu, nawa ne kuɗin shiga na, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Allah ya ce kada ku kuskura ku kashe ƴaƴanku direct or indirect. Direct ɗin shine yadda Laraba suke da a ɗauki yaron da ransa a kashe shi ɗin, jariri da ransa a kashe shi ɗin. Indirect shine a je a yi terminating haihuwan mace, a hana, a mata allura, ko a ce je ki juya mahaifanki. Ukun nan sun ishe mu. A je a yi allura, a je a yi kaza, a je a yi kaza, ciki ya samu, a je a cire shi. Allah ce kada ku yi wannan da tsoron wai talauci. A'a, sai Allah ya ce nahnu narzuquhum, sai ya fara da 'ya'yan da kake tsoron zuwan su ɗin. Allah ce ni nake azurta su, su yaran nan da kake tsoron kada su zo duniya don su zamanto maka liability. Allah ce ni nake azurta su, sako su su zo duniyan kawai, sako su, ni ne zan azurta su, in ji Allah. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, da kai ma din yanzu da kake ganin kana da shi din, wa ya azurta ka? Ni na azurta ka, in ji Allah. Gaya mu wanda ya zo duniyan nan da kobo a hannun shi, ko naira, ko naira, ko ‘yan daloli haka yana riƙe da su. Gaya mu, babu. Haka mutum ya zo halin alin a nan ɗin ya riƙa karo da arzikin da Allah ya ajiye masa, nan ɗin ne ya riƙa samu. To ya za a yi ka kashe wani wai ka hana shi zuwa saboda ba arziki? Kai ya kai ka samu, ka zo da shi ne, an haife ka da shi ne a hannu? A'a. To da kai ɗin da kake da shi yanzu, da su ɗin yanzu da baka so su zo ɗin, duk ni ne na lamun cewa azurta ku, in ji Allah. Sai ka samu wani sa'i gida ma malam an zuba yara 20, sai ka samu ɗan autan na ƙarshen shi Allah ya azurta, shi ne yake solving dukkan matsalolin gida, Shi ne ke ɗaukar ɗawainiyan gidan gaba ɗaya da yayyunsan gaba ɗaya ɗin nan, duk shi ne. Ta dalilin zuwansu ne suka je Makka, ta dalilin zuwan shi ne shi ɗan autan suke zuwa umra, ta dalilin zuwan shi ne kowa ya samu gida, kowa ya samu mahalli, kowa yake cikin walwala. To da an ce a yanke tun bai zo ba, sai dai ku mutu kuna cin kwakwa kenan. Wanda zai fidda ku ɗin kun yi terminating ɗin shi tun bai zo ba. Ka gani? To ya samu yaran shi, yayun shi 10 a gaban shi, duk shi ya musu komai. Da mai albarka ya kai iyayen shi umra kullum, sai ya musu mota, a gina musu gidaje, ya abin nan, shi ɗin ne. To inda ga ku tara ɗin ku ce a'a a yanke haka fa, to da mai arzikin wanda Allah zai kaddara fitan damuwanku da warware matsalolinku shi ɗin ne kun yanke shi, an ce a cire shi. To Allah ce kada ku kuskura ku yi haka. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ce inna qatlahum, lallai kashe su ko zubar da cikinsu ko a yi terminating rayuwarsu, kana khiti'an kabiran. Allah ce zunubi ne mai girman gaske, in ji Allah. Laifi ne mai girman gaske. Khiti'an a nan ba wai kuskure ake nufi ba, khata'an da fatu, in ka sa wa kha'un din fataha, khata shine kuskure. Amma khit'an idan ya zo da kisira da kuma sukun akan me, akan ta'un, wancan khata'un dukkan su kha'un din da ta'un din suna da fataha, shine kuskure. Wannan khit'an kisira ta ɗaure ta'un ɗin, wato babban zunubi ne, zunubi ne babba in ji Allah. Kaman ka shiga hurumin Allah, kaman ka shiga gonar Allah, ka kashe rai wai don ba mai azurta shi. Wannan kuskure ne. Inna qatlahum kana khit'an kabira. Mu je ga wani hani.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ce kada ku kusanci zina. Zina, me kusantan zina? Duk wani abu da zai sa har ka tada sha'awarka har ka fada alfashan, kada ka yi, kada ka yi. Wannan ayar ta ƙunshi menene? Ta ƙunshi Facebook, ta ƙunshi Twitter, ta ƙunshi WhatsApp, ta ƙunshi duk waɗansu abubuwa da ake posting a yanzu a waya ɗin nan. Mutum zai iya ɗaukan jikin shi tsirara ya tura mace, ta ɗauko nata tsirara ya ta tura masa, bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa, a waya kawai suka haɗu. Ka gani? Ta aiko masa hotuna ya aika mata, ta aiko adres ya aika, a aika inda za a haɗu har a je a yi alfashan. To wayoyin nan da su WhatsApp da social media in general, duk waɗansu ɓangarorinsa, da su Instagram da su abin su wannan Messenger da waɗansu abubuwa da suna nan, matasa sun san su sun kai 30. Wani WhatsApp kawai ya sani. To suna nan kala-kala. Akwai wata samina da wani injiniya ya mana a Kano akan wannan, shi masanin wannan abun nan ɗin ne ya nuna mana. Muka kawo Twitter, muka ya ce Allahu Akbar, malam wannan abu ne da ya daɗe shekaru an bashi. Ya riƙa kawo waɗansu wurare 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 inda ake shiga. Wallahi wallahi sai da na yi mamaki, sai da na yi mamaki. To duk waɗannan abubuwa masu kusantar da mutum zuwa ga zina ne, masu kusantar da mutum zuwa ga zina ne, su yi leading ɗin mutum har ya faɗa a cikin zina. Kaga na zamani kenan, kana yawo da su a aljihu. Haka za ka a yi voicemail, a yi menene, duk waɗannan abubuwa mutum ya kiyaye waɗannan ɓangarorin. Da zuwa da zama a bakin titi, da zuwa kasuwa bi gairi haƙƙin, ba sayayya za ka yi ba, ba wani abu za ka saya ba, a je a zauna, wai an je zagration, a kalli nan, a kalli mata, a kalli nan, a kalli nan, a zauna kan titi, a kalli nan, a kalli nan. Duk shago da ake ɗan ciniki a tsaya a wajen a zauna, shine gungun matasa da ake zama a kawo benci a zama, duk mai zuwa ciniki ana dubawa, ana ba da bayanai da makamantansu. Duk waɗannan abubuwa da suke kusantar da mutum ga zina ne. Kallo an hana, mace ta fito ba lulluɓi an hana, babu hijabi an hana. Duk wani abin da zai kusantar da mutum ga zina yake harzuka sha'awar mutum, Allah ce kada ku yi shi. Ballantana har a zo a yi babban. Allah ce innahu kana fahishatan. Kaga ita zina Allah ce wallahi alfasha ce, mugun abun ƙi ne, babban abun ƙi ne, babban datti ne, babban dauɗa ne, ƙazanta ce. Wanda kuma ya zaɓi tafarkin rayuwansa a kan zina, Allah ce wasa a sabila, tafarki ya munana, tafarki ya munana. Wanda tafarkinsa da rayuwansa kawai zina ne, da neman mata, da harka da mata, da hulɗa da mata, Allah ya ce tafarkin rayuwanka ya munana. In dai ka zaɓi tafarkinka ya zamanto na zina ne, na neman mata ne, Allah ce sa'a sabila, tafarki ya munana, tafarki bai yi kyau ba, baka yi wa kanka adalci ba, baka kyautata wa kanka ba. Na'am.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Hani na uku na gaba, Allah ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada ku kuskura ku tasamma wani rai ku kashe shi, wanda Allah ya haramta a kashe shi, ya haramta a zubar da jininsa, ya haramta mutuncinsa, ya haramta, ya haramta. Kamar musulmi, haramun ne kashe musulmi, jinin shi katangantacce ne. Mumini, kafirin amana da aka yi agreement da shi zai zauna cikin musulmi ba tare da tsangwama ba. Kafirin amana da aka ɗauko shi, misali mun ɗau gwamnati ta ɗauko waɗanda ba musulmai ba sun kawo su a nan saboda su mana hanyoyi, irin 'yan China nan ko 'yan ƙasan waje, su sun zo a matsa su aikin hanya, a ba su aiki su mana gada, a ba su aikin tonon mai, ko a ba su aikin haƙan gold da zinari a ƙasa. To al'umma da gwamnati wannan ƙasan su suke da haƙƙi su kare rayukansu. Duk wanda ɗan ƙasa da ya musu ta'addanci, duk da cewa ba musulmi ba ne, ya kashe su, to za a zartar mai da hukunci shi ma. Za a zartar mai da hukuncin kisa. Duk da cewa jinin su ba ɗaya ba ne, jinin wancan na kafure, wannan jinin shi na musulmi, jinin musulmi is higher, yana sama da wancan, ba daidai suke ba, level ɗinsu ba daidai ba ne. Amma cewa an karɓo su bisa amana na gwamnatin musulunci, ba za a musu zalunci ko ta'addanci ba. Kafirai da aka yi agreement da su, mu zauna lafiya, ba za mu taɓa ku ba, ba za mu tsangwame ku ba, ba za mu taɓa addinin ku ba, ku yi addinin ku, ku yi, ba za mu haɗa baki da wani maƙiyin ku mu haɗa kai da shi ba, mu zo mu cutar da kuma aka yi yarjejeniya, taɓa wannan, wanda ya taɓa wannan za a kashe musulmi, duk da cewa shi kafiri ne. In musulmi ya mai ta'addanci za a kashe shi a shari'ar musulunci, a gwamnatin musulunci. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi. Wanne ne haƙƙi? Mutum ne aka kama shi ya kashe rai, an zartar da masa da hukuncin kisa don ya kashe wani rai, wannan kashe shi da haƙƙi ne. Let assume ya gudu ya ɓace, sai gwamnati ta rubuta wanted, ta rubuta ta bayyana hoton shi, duk wanda ya ga wannan gwamnati ta ba da izini a kashe shi. To don ka kashe shi nan ba za a ce ka yi ta'addanci ba, ka kashe rai da aka haramta, domin halal ne, gwamnati ta haramta a kashe shi. Wannan kenan. Wa man qutila mazluman, duk mutumin da aka kashe shi bisa zalunci, bai ci bai sha ba, bai taɓa haƙƙin shari'a ba, ba da haƙƙin musulunci aka kashe shi ba, Allah ce faqad ja'alna li waliyyi sultana. To mun ba wa ƴan uwan mamacin dama, mun ba su fawa, su ne da sai. Idan aka kamo wannan mutumin aka kawo shi, sai a kira ƴan uwan shi a ce wane ina ƴan uwa ne, ga iyayen shi, ga ƴan uwan shi, ga shi, to ga wanda ya kashe muku ƴan uwa an kamo shi, ku ba da bayani me kuke so a mai. In suka ce a kashe shi mu ma, su ne da right, su ne da right. A'a, kada a kashe shi, a ba mu diya kuɗi wajen 100 million na yanzu plus, a ba mu kuɗi kawai. Dama wannan shagon shi ya ɗan moka ɗaya haka, wani yana da ɗan kiosk baya tafiya da kyau, wani yana so ya ɗan sayi fili a babban saura, ya ɗan tada gini ya samu koda bedroom, ya ga in an kashe shi ai ba a ci riba ba, amma za a iya samun miliyan 110 yau, Za a iya samu su rarraba, bismillah, sai suka zaɓi diya a ba su kuɗi. In suka ce da kisan da diyan mun yafe, to Allah ya ce su ne da sai su ne Allah ya ba su daman zaɓen a yanda za a yi da wannan da ya kashe musu ‘yan uwa. Shine sultan, an ba su fawa. Fala yusrif fil qatli. Idan ba a kama wanda ya kashe ɗan uwansu nan ba, to su kuma kada su yi ta'addanci su wuce gona da iri. Su wuce gona da iri. Misali, Mr. A ne na gidan suwa ne ya kashe musu ‘yan uwa, ya gudu ana neman shi. Su kuma kada su zo su kashe wani daga cikin family su ce mu kashe wani murama, alhalin ba shi ya kisan ba. Ko su zo su kashe mutum uku maimako ɗaya ne aka kashe musu. Ko su ƙona dukkan family, su ƙona gidan. Alhalin shi wannan kashe musu ɗan uwa kawai yayi, bai ƙona hadda gidansu ba. Su da suka zo suka kashe wani, suka ƙona gidan ma. To Allah ce wannan ta'addanci ne wajen kisa, ka kashe wanda ba shi ya kisa ba. In an zo rama kisan kuma a wuce gona da iri, a kashe mutum uku. Shi yasa kake ganin a irin rigingimu da faɗace-faɗacen nan, a ce wanda ya kashe mana mutum ɗaya, wallahi mun kashe 10. Haka za ka samu ake yi yanzu. A zo a ƙona ƙauye gaba ɗaya. Duk abin da ke haifar da wannan babu adalci. Da gwamnati tana kamo wanda ya yi kisa, shi ya kashe su wane, eh, shi ya kashe shi, eh, a zo a kashe shi a gaban waɗannan ɗin da aka kashe musu ɗan uwa, su gani ga wanda ya kashe muku ɗan uwa, mai kuka ce? A kashe shi. To idan da ana haka, a kashe shi a gabansu, ba za a yi ta'addancin da ya wuce wannan ɗin ba. Amma mutum ya zo ya yi ta'addanci ya gudu, an yi magana an ɗauko lauyoyi wanda sun fi ƙarfin waɗancan da aka kashe musu ɗan uwa. An ɗauko lauyoyi kawai, alƙali ya ɗage kes ɗin kawai, sai bayan wata 6 an zo an ɗan ji furr haka an ɗage kuma. To shi ya sa mutane suke ɗaukan doka a hannu, ko fa an kai ƙara ma ba abin da za a yi, murama kawai, murama kawai. Sai a zo a share ƙauyen ma. In an zo rama, mugun ramu ko ake yi, a share ƙauyen. Can he ka samu wanda ya sabbaba fitinan kuma yana yawo, ya sa rayuka da yawa sun salwanta, dukiyoyi da yawa sun salwanta, gidaje da yawa sun ƙone. To Allah ce idan aka yi, kar a zo a wuce gona da iri. Ga wanda ya kisa, in an tashi rama, a rama a haɗa mutum biyu ko a taɓa mutum uku cikin nashi ɗin, alhalin shi ɗaya ya kashe muku, kada a yi haka. Kisa kawai ya yi, da aka rama kisan aka zo aka ƙona musu gida kuma, kada a yi haka. Aka ƙona musu motoci, aka ƙona musu gonaki. Allah ce kada a wuce gona da iri wajen fil qatli, wajen ramawa. Innahu kana, lalle shi Allah fa, mansuran, mai taimaka ma wanda aka zalunta ne. In kun zalunci wani aka kashe, ya kashe, kuka ƙi a fito da shi a rama, to Allah fa mai bama waɗannan nasara ne, zai taimaka musu. In kun zo wajen ramukon kuka yi ta'addanci, kuka kashe fiye da kima, innahu kana mansuran, Allah fa mai taimaka musu ne, sai ba su nasara. Ina fata an gane ko? To insha Allahu gobe za mu ɗan ci gaba, saura layi uku ne. To waɗannan abubuwan da Allah ya lissafa shine suke da alaƙa da ayar da ya dace mu tashi a yau, shi yasa muka faro daga nan ɗin. So lokaci yayi, za mu amsa tambayoyi guda biyu, da fatan Allah Ubangiji mana muwafaka. Tambayoyin ga su kama haka. Salamun alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan mahaifan malam, Allahumma amin, da mahaifanmu gaba ɗaya da al'umma, ya sa a gama lafiya, Allahumma amin. Malam, mutum ne ya ajiye kuɗi har 2 miliyan, miliyan 2, kuma sun yi shekara a ajiye ba tare da kobo ya ƙaru ba. Shin zai yi zakka? Kuma idan da hali, nawa zai fitar? Barakallahu fikum. Ina jin zakka yanzu 2 million ko?
Ya ɗan wuce.
Nisabin zakka yanzu 2 million plus ne. Eh, sun ɗan haura miliyan 2. Sun haura miliyan 2. To kaga ba su kai nisabi ba. Ba su kai nisabi ba. Ina jin miliyan 200 ne da dubu 200 na? 2 million 506.
Yawwa, to kaga ba su kai ba, aka rama kalla. Ba su kai ba. E, sai a ɗan ɗebo ana ɗan sadaka dai, ana ɗan sadaka. Kar mutum wai don kuɗi shi ba su kai nisabi ba, shikenan ba mai moran kobanka. Sai dai kai haka kawai. Mai neman taimako ya zace Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a. Eh, ba su kai nisabi ba, Allah ba da sa'a, Allah ba su kai ni a'a. Shi yasa Allah ya shar'anta zakka. Shi zakka bai da wani fixed amount. Yawa, sai ka ɗan cire ka bayar, ka bayar, ka bayar. Wataƙila ta dalilin sadakan nan da kai da addu'an da za su maka, sai Allah kuma ya sa kuɗin su yi ta ƙaruwa har su kai matsayin da za a cire musu zakka. To idan suka kai zakkan, kawai za ka ce kuɗi ya ka ce divided by 40, sai ka raba su divided by 40, sai ka cire 1 over 40, shine zakkan kawai, 1 over 40. Allah ƙara yalwatawa. Allah ƙara yalwatawa. Sai tambaya ta gaba, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mana yana lafiya, Allah gafarta wa iyaye, Allahumma amin, da ni da naku gaba ɗaya. Allah ya karɓi ibadunmu duka, amin. Don Allah malam, ina baran addu'a a wajenka da sauran 'yan uwa musulmi. Allah ya yaye mana dukkan matsalolinmu, ya albarkaci rayuwanmu da arzikinmu. Na gode. Allahumma amin. Allah biya buƙata, Allah ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya yaye mana dukkan matsaloli da damuwan da suke damunmu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine abin da ya saukaka a yau kenan. Allah Ubangiji ya haɗa mu gobe lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.